Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni naku Hashim H Boy. Akwai abubuwa da batutuwa da yake wakana. Ya kamata mutane su sani cewar abubuwan da ake yi. Ya za a ce wai mutum ya yi wata 11 amma wata ɗaya ya gagare shi? Haba da Allah jama'a. Ya kamata a ce a dinga yin ƙoƙari. Wannan abun fa da kuke gani, azumi, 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 Allah shi kaɗai ya san irin ladan da yake badawa in ka yi shi. Amma wai a ce wata ɗaya ba za ka ƙoƙarin ka ba da muhimmanci a kan rayuwa ta gari? Haba jama'a, ku sani cewar akwai lokacin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo gurinsa ya ce, "Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ina so a faɗa min cewar menene ladan yin azumi?" Manzon Allah ya ce, "A ina, Allah shi kaɗai ya san wannan yanayin da za a baka da irin ladan da za a baka." Amma akan wata ɗaya mutane su dinga ci kuce wai ulcer, ulcer, menene ulcer? Wata 11 baka yi ulcer ba, sai a wata ɗaya za ka ce za ka yi ulcer? Haba, haba jama'a, haba jama'a. Ya kamata mu dinga wa kanmu adalci. Mu dinga wa kanmu adalci. Allah bai yi mutum da aljan fa don wasa ba. Wallahi tallahi mutane ina faɗa muku, mu kiyaye, mu kiyaye, mu kiyaye. Mu tsoraci hushin Ubangiji, mu tsoraci hushin Ubangiji. Allah. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Allahumma aghfir li dhunubi wa tali abwaab rahmatika. Bi ni'matika ya arhamar rahimin. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya kai mana afuwa, kai mana rangwame, ka taimake mu, ka ba mu sa'a da rabo duk inda muka shiga, ka sa mu mutuwar shahada, ka taimake mu ya Allah, ka rufa mana asiri duniyar lahira, ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu ya Allah. Allah, Allah ka sa mana tausayi a cikin zukatanmu Allah. Allah ka sa mana rangwame, Allah ka sa mana rangwame. Wai kuma idan azumin ya zo, ka ga mutane suna tsawwalawa mutane da kaya. Maimakon mutum ya rage, ya rage ya wa kansa adalci, ya sai da adalci, ya sai da arha, yanda zai samu ladan abubuwan. Amma ga mutane wai suna ƙara, wai azumi ya zo mutum wai shi burin zai shiga. To na rantse da Allah, duk abin da kake so ka samu a wata 11 nan ba ka samu ba, wai a wata ɗaya kace za ka samu, wallahi ba ka isa ba. Sai in Allah ya taimaka ya baka. Kuma ragewa ba ta yin karya wannan abu. Rage kaya ko farashin kaya baya sawa ya karya azumi. Sai ga Ubangiji Allah ya taimake ka don ka yi adalci a rayuwarka, sai Allah ya taimake ka, ya ɗaga ka, ka fice haka ma. Haba jama'a, ya kamata don Allah mu sa adalci a rayuwarmu, mu sa adalci a rayuwarmu,